Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani shine ɗan Nijar na farko da aka fara yi ma wannan sabon fasfor na ƙasashen AES. Dangance da tsare-tsaren takardun bulaguro akan sabbin fasahohi na zamani da haɗin gwiwar ƙasashen AES suka bullo da shi. Wannan kuwa ba ƙaramar nasara ba ce aka cimma, duba da dogon lokacin da aka kwashe ana tsara waɗannan takardu domin inganta su da kuma tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashenmu na AES a fannin sabbin hikimomin zamani na sadarwa da kuma sufuri. A jawabinsa na ƙaddamar da shi wannan tsari na buga wannan sabon fasfor na ƙasashen AES, Janar na Division Mohamed Tumba, ministan cikin gida, cewa ya yi lalle ne an ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin soma buga wannan sabon fasfor na AES a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Ya ce za a buga wannan fasfor ɗin ne akan kaloli daban-daban har guda biyar kamar yadda kuke ganin su. Na farko dai akwai fasfor ordinaire, wato gama gari kenan, wanda kowane ɗan Nijar yakan iya ya same shi domin kula da sha'anin harkokinsa na balaguro zuwa ƙasashen waje. Sannan na biyu akwai fasfor mai kala baƙi kamar wannan da kuke gani, wanda shi kuma ana buga shi ne ga ma'aikatan gwamnati. Bayan haka akwai wannan fasfor ɗin mai kala ja, wanda shi kuma fasfor diplomatic a sunan shi. Fasfor ne wanda sai manya-manyan jami'an gwamnati ake bashi ko kuma manyan ma'aikatan jakadanci da sauran waɗansu masu babban matsayi a cikin jagorancin ƙasa da ke harkokin ƙasa da ƙasa da kuma ƙasashen waje. Bayan haka akwai wannan fasfor ɗin shi kuma wanda sabuwar fasaha ce aka bullo da ita, fasfor ne na musamman da aka ƙirƙiro domin masu zuwa haji. Wannan dubarar kuwa za ta ba da dama ne domin magance matsalar rashin fasfor a lokacin aikin hajji. Sannan a ƙarshe akwai wannan fasfor ɗin shi kuma mai kala bula, wanda shi ko an yi tanadin shi ne domin 'yan gudun hijira waɗanda suka samu mafaka a Nijar, domin taimaka musu wajen samun takardu na sufuri ko kuma kai kawo tsakanin ƙasa da ƙasa. To bayan dukkanin waɗannan bayanan ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana farin cikinsa da kuma matuƙar godiyarsa ganin irin yadda aka samu cimma wannan babban guri da ƙasashen na AES suka fi kafa ma kansu. Shugaban ƙasa ya ce wannan matsayi da aka cimma ba shakka zai taimakawa sosai wajen ci gaban kyautata hulɗa tsakankanin ƙasashen AES da kuma sauran ƙasashen duniya. Haka zalika ya ce wannan ɗin zai ƙara tabbatar ma ƙasashen duniya kyaukyawan niyyar waɗannan ƙasashen AES na cin gashin kansu da kansu da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kansu da kansu da ma ƙoƙarin samar ma al'ummarsu kyaukyawan yanayi na rayuwa a fannin sufuri, kai kawo da su da kadarorinsu. A ƙarshe shugaban ƙasa ya ce yana fatan sauran tsare-tsaren ci gaban waɗannan ƙasashe namu na AES su ma za su tabbatuwa a cikin sauƙi kuma nan ba da daɗewa ba.
A safiyar yau ne dai aka buɗe wani zaman taro na Majalisar Tuntuɓar Juna ta CCR a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Tuntuɓar Juna, Profesor Mamudu Jingarai Maiga. Zaman taron na Majalisar Tuntuɓar Juna wanda aka buɗa na farko da sunan shekara ta 2026 ya samu halartar mashawarta Majalisar Tuntuɓar Juna wanda suka fito a cikin sassan jihohi takwas na ƙasar ta Nijar, inda za su tattauna bisa kan batutuwa masu mahimmanci na ci gaban harkokin tafiyar ƙasar Nijar. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Alhaji Baro Arzika.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce. Ranar samdi 2 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai da 18 le 18 septième mois, samedi, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo Da ido na basira. Mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani ya jagoranci gabatar da yin fasfor na zamani wanda wato aka fara a nan ƙasarmu ta Nijar. Babu abin da za mu yi ma waɗannan shugabanni illa addu'a da yi musu fatan Allah ya sa su gama lafiya, da yi musu fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba su nasara akan duk abin da suka tunkara. Wannan namijin ƙoƙari ne waɗannan jagorori masu albarka suke yi domin su ga sun zamanantar da ƙasarmu ta Nijar kamar yadda wasu ƙasashe suke zamananta. Kuma wannan shine kishin ƙasa, shine aikin ƙasa, shine kishin talaka, kawo wa dukkan wani ainihin zamanin abu da ake gabatarsuwa a cikin kowace ƙasa, na ganin shugabanninmu su yi ƙoƙari sun zo da irin wannan abubuwa na zamani a ƙasarmu ta Nijar. Babu abin da za mu yi musu illa mu yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuransu, duk abin da suka tinkara Allah ya ba su nasara, ƙudurin da suke da shi a cikin zuciyoyinsu na alkhairi game da ƙasarmu ta Nijar, game da talakawa, game da ci gaban ƙasar Nijar, Allah ya kama musu, Allah ya cika musu gurinsu. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka iya masa abin da bai iya ba, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah kai muna maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar jar fata da baƙar fata, Allah kai muna maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah kai muna maganin su. Allah ka ci gaba da ba da nasara ga jami'an tsaro FDS. Duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Duk inda maƙiya suka kitsa, suka ƙulla, suka ɓoye a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka bayyanar da su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka haɗa su da jami'an tsaron mu, kuma Allah ka ba jami'an mu nasara a kansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.